Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Mu a haɗe. Kuma ni ina ganin na fi kowa dai gaskiya farin ciki da wannan abu. Allah dai ya ba mu zaman lafiya ya haɗa kawunan. Sai dai Khadija ke kuma Allah ya sa kar ki ba mu kunya, mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Insha Allahu anti, ba za ki taɓa samun wata matsalar zama daga gare ni ba. Zan bi umarninki kuma zan miki biyayya.
To alhamdulillah, haka ake so ai. Ita kishiya ai yaya ce, yar uwa ce, ba abokin faɗa ba.
Sosai.
To alhamdulillah, zan zamo mai farin ciki. Zan zamo mutumin da ya fi kowa murna don har za a tabbatar da zaman lafiya a junanku. Ha, alhamdulillah. Yanzu dai kan komai. Mu tashi mu yi alwala mu yi sallah. Mu yi Allah godiya har ke.
Ka san me zan faɗa kenan. To kai dai mun sauke maka. Mun hutar da kai, kicin ai namu ne sai mu mata.
Ko ba haka ba? Yanzu ko abinci za a ci a gidan nan mu uku za mu dinga ci.
Ato.
Eh. In ma aiki ne na kicin hadda ni. Yanzu yanzu
Kai dai mun sauke maka. A'a. Kai dai mun sauke maka.
Ai mu tafi, mu tafi, mu tafi ai alwala ai sallah kuma.
Wallahi ba zan zauna ba tun da ka sa hannu ka dake ni. Haka aure yake? Ba ci da sha kawai ne aure, Abbas. Akwai kulawa da kuma gamsuwa, kuma ga baki ɗaya auren ka babu. Wahala ce kawai a ciki. Ni ba zan ci gaba da zama da jahili matsiyaci irin ka ba.
Amma ni ne matsiyaci?
Kwarai ma kuwa, kai ne matsiyacin ya Abbas.
Dama haka kike?
Fiye da hakan ma za ka gani. Wallahi ya Abbas, idan ka ci gaba za ka gane kuranka. Ka sa a cikin kanka wannan maganar na ne maka.
Akwai wani albishir da zan maka. Sai ka bani goron albishir ɗina.
Ki faɗi duk abin da kike so, ni na yi miki alƙawarin cewar sai na kawo miki.
A'a. Kai dai ya kamata ka zaɓi abin da ka san ina so su kai min, ka bani goro na da shi.
To shikenan. Kin dai san na san abin da kika fi so a rayuwarki. Kuma ni mai miki shi ne. To kar ki damu. Tunda na sani zan yi.
Ko ba haka ne?
Gaya min mana. Gaya min mana. Da Allah gaske.
Na taɓa yi maka wasa irin haka?
Wai dan Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sai da fitowa Khadija.
Sannan anti. Anti na ga sai ta fara'a kike ko dai wani abin ne?
Kai ya kamata kai mata albishir da bakin ka.
Ni ne shaida kan. Ya kike kuma alhamdulillah.
Biyu ta tabbata.
Ban gane ba.
Ka san mace idan tana amai mafi akasarin lokutan sani ne na ciki.
Alhamdulillah. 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 Oh, ɓoye mun ne ke kenan? Boye mun. To gashi ta gaya mun. Allah. Allah. Allah na gode maka. Allah mun gode maka. Allah. Allah. Alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Kai. Kun ga yadda kuka zauna ɗin nan tiras. Yadda kuka san wa'inda aka zo aka ɗora wa ƙwarya a ciki.
Ka ganka? Kai dai wato duk lokacin da muka zauna idan ban
Ha.
Wayyo Allah ciki da.
Ciki kuma? Ha.
Wayyo Allah na.
Da Allah ya haƙuri. To. To.
Sannan anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A to sannu. A. Ke ma? Ha? A wannan da wasa kuke yi. Haɗa baki kuka yi ni ma ciki na. Wai ciki na. Ciki na.
Ba fa wasa muke.
Ciki na ni ma. Kai da gaske ne wallahi. Wallahi da gaske suke. Sannu, sannu. Da a tare? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Ina zuwa, bari na ɗauko mota kawai.
An taɓa ki dinga wani zaki tafi gidan ku, to ki je gidan naku sai me? Kina zuwa gidan naku, wannan tsohuwar za ta dawo da ki. Ai in dai ina da kuɗi, na fi ƙarfin in wulaƙanta a wajen iyayenki wallahi. Kin san da wannan.
Wallahi na tabbatar maka da cewa ka da ki aurenka. Wallahi na tafi zan dawo ba, ka da ki aurenka wallahi.
Ƙarya kike, ba wannan da ki aure na. Gata gare ki. Kina wani fankama, kina wani nuna kamar kina da gata, ba kina wani gata. Gatan ki kawai ki zauna a cikin gidan nan domin ina zaune za a dawo min da ki.
Je ki kwaso kayan naki ki tafi. Sai ka ce wani gata gare ta. Bayan wulaƙanta ta suke in ta je din ba. Ki ɗauko min na kuma ki ajiye a cikin gida.
Hello? Hello?
Kin san me wannan wayar?
Eh, na san shi. Mijina ne.
To Allah ya masa rasuwa, sun yi azzan da shi da dukkan cikin motar da suka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kira ta saboda gara dai ayi tafkan nan hanci ta ƙare. Kirawo ta.
To Khadija, ke Khadija.
Na'am Hajiya.
A Khadija. Khadija. Wato duk abin da ya kamace ki a halin yanzu shine tunda Allah ya sa kin kammala idda ki yi aure. Mazaje suna ta zuwa amma kin kice komai a kansu, ba kya cewa komai. Kuma ni cuna ne ake da bakin na wuce a ce ga yar gidan Malam Bala can.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yarinya ta ida ta ƙi ta aure ba tsohuwa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Khadija, ko kina so ko ba kya so, dole ne ya wajaba a gare ki ya aure. Wanda ya mutu ya riga da ya mutu.
Yawwa.
Kar ki sa damuwa a ranki. Eh, wannan tunanin fa idan kika sa a zuciyarki ita zai taru a zuciyarki ya kashe ki. Kin ga an yi biyu babu kenan. Ko ba haka ba ne malam?
Haka yake.
Yawwa.
Hajiya, Hajiya ba za ku taɓa ganewa ba ne. Ni gani nake kaman ba zan taɓa auren miji da za mu zauna lafiya da shi.
To.
To idan kika zauna a nan ki gaya mun me zaki idan baki aure ba, me zaki yi?
Khadija, Allah ya ji kan Habibu, Allah ya masa rahama.
Amin, amin.
Habibu ya riga ya mutu, wanda ya mutu baya dawowa.
Kwarai kuwa.
Aikin da Allah ya ɗora wa Habibu ya kare, yin saura naki.
To ma wanda ba za ta yi aure ba, malam, idan ta zauna ka gaya min aikin me ta gaya mana aikin me za ta yi. Eh, ai darajar ya mace. Aikin mijinta.
Gidan mijinta. Guri biyu ne dama, ko kabarinta ko ɗakin mijinta.
To.
Matsawar ba ta ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun.
Ko kin fi so ne kina zagarabtuwa titi kina yawo je ki can dawo can ana ganin ki a titi ana nuna ki ana yar gidan wance yar gidan wane. Kin fi son haka? To ki rufa mana asiri ki yi aure dan baki tsufa ba. Bari ki ce ba za ki aure ba, mutuwa kuma dole ne ke ma jiran sa kike.
Tabawa.
Na'am malam.
Yarinyar nan babu zancen dubawa. Ki daina manta nan zaki duba ko zaki hanga. Aure dole ne.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Tilas ne.
Wajibi ne akan ki.
Haka kawai ki sa a ranki za a yi miki aure. Kin ga dai ba a yi wa zawara auren dole? To in dai baki fitar ba, zan miki auren dole.
Sosai ma kuwa.
Zan miki auren dole.
Haba. Mutum ya sa abu a cikin zuciyarsa tuntuni abu ya wuce amma ke ta nanatawa ke ta maimaita shi a zuciya, eh, ba dole ya dame ki ba. Eh?
Dan babu shakka wallahi yaron nan zan ba yaron nan madadi.
Ko kina so kuma ko ba kya so.
In dai baki fitar ba, to zan ba madadi.
Ba Yau ba fa kuka zaki yi ba Khadija.
Yaro ɗan gidan Malam Ya'u.
Khadija, kamar yadda ke jin raɗaɗin rashin da kika yi, ni ma haka nake ji. Saboda ni ma na fuskanci irin wannan. Ina zaman zamana da masoyiyata, muna ƙaunar junanmu, haka Allah ya zo ya ɗauke mu ita. Kin ga a tsakanina da ke akwai ƴan uwantaka, kuma ga soyayya da nake ƙaunar ki. So, wani abu da yake ƙara bani mamaki shine rabon tun da inna mai koko ta rasu, baki taɓa shiga wani yanayi na jin rasuwa kamar wannan karan ba. Kuma da na yi tunanin cewar ba zan sake yin aure ba sakamakon rashin da na yi, amma sai na tunanin cewar mutuwa tana kan kowa kuma sunna ce ta ma'aiki shi aure. Wannan dalilin ne da ya sa na ce gwara in dawo in zo in sake yin aure.
Haka ne ma na yanke shawara. Ni ma ba zan sake yin aure ba.
Shi yasa na yanke shawarar in zo in same ki domin mu daidaita kanmu mu samu mu yi aure.
Haka ne yaya Kamal. Amma zan zauna in yi tunani.
To, Allah ya ba mu sa'a.
Khadija, kin gama aikace aikacen? Kin tattare kayan ɗakin gaba ɗaya?
Na gama, Hajiya.
Kin gyara gadon?
Na gyara.
Yawwa, 'yar albarka, Allah shi miki albarka. Ke ma Allah ba ki mai miki, Khadija ta.
Amin Hajiya. Amin Hajiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Ha, malam an dawo?
Ah.
San da shigowa.
Yawwa.
Ya na ganka ne cikin farin ciki haka?
Eh wallahi, na ji daɗi kuma faɗuwa ta zo daidai zama.
To,
Dama magana da na zo da ita a bakina ta ko biyun ce.
eh, to, alhamdulillah, to ga mu aiki.
An tabawa yaro Kamal
Na'am mai gida. Eh,
shine ya turo da kuɗi magana auren yarinya Khadija na wannan yarinya.
alhamdulillah, alhamdulillah.
To amma sai na ce ni ba zan karɓi kuɗi ba domin sai na ji ta bakinta.
Eh, gaskiya ne
Ita za ta zauna ba mu za mu zauna ba.
wannan haka yake.
Ba damuwa Abba, a karɓa.
A karɓa?
A karɓa, ba damuwa Abba.
To ai shikenan.
To wani hanzari ba gudu ba. Ya yi sharaɗi.
Kuma dai?
Eh, ice shi gaskiya zai iya ɗaukar nauyin yaro ɗaya ta je da yaro ɗaya amma ba zai ɗau biyu ba.
Gaskiya Abba ne a faɗa masa idan har ba zai bar ni na koma da yarana duka biyu ba, gaskiya a mayar masa da kuɗinsa, ni ba zan iya ba Abba.
Iye? Khadija, kina da hankali kuwa? Yanzu me zai hana ki ɗau yaro ɗaya a ciki ki tafi da Hafiz tunda shi ne ɗanki?
A Abba, ni a wajena dukansu ‘ya'yana ne.
A gaskiya malam, ni ma ban goyi bayan haka ba. Ya za a yi a ce dan zai auri wannan yarinyar ce wai sai ta aje ɗa ɗaya da ɗaya za ta je masa? Ai saniya ba ta gaza da ƙawanta. Kuma in za ka so uwa sai dai ka so ta da 'ya'yanta, amma a ce ta aje ɗaya ɗaya yake so, wannan na irin wace irin magana ce haka?
Wato ta bawa har abada ba kya ganewa ciyawa ba ta kada ke sayar yaɗi. Yanzu me zai hana mutum ya gutsurto daidai bakinsa, lauma daidai bakinka?
Gaskiya dai malam, a'a, wallahi a'a. Ka so uwa ka so 'ya'yanta, tunda ya so da sai ya so ta da 'ya'yanta, a ɗaura aure ta tare da 'ya'yanta gaba ɗaya.
To mu ba ƴaƴanmu ba ne? Ko ita ba ƴarmu bace?
A nan gidan suke gaba ɗayansu.
Abin da za a zauna lafiya, shi aure zaman lafiya ake nema. Tunda yaron nan ya buɗe baki ice ba zai iya ɗaukar nauyin yara biyu ba. Ɗaya zai ɗauka. Sai a haƙura mu kasa muke da su?
Ba zancen za ta yi mana ba ne, ko da akwai a zuciyarsa sai ya ɓoye, in dai yana so a zauna cikin maslaha kuma zaman aure za a yi zama na haƙuri na dindindin. Ya shiru.
To da Allah a tsaya da Allah. In ta bawa in dai ba kya so ki fuskanci ɓacin raina. In dai ba kya so ki fuskanci ɓacin raina, kada ki ƙara goyon bayan wannan magana.
Ba zancen ɓacin rai malam, gaskiya ce, in ta zo kuma sai a faɗe ta.
A'a. To ai gaskiya ce ta sa ya faɗa. Da kuma ya je da yaran ya musguna wa wani a ciki fa.
Ya
Ai gaskiya ce wannan. Ba zan iya kaza ba, shikenan. Ai ban sani ba ma rabin ilimi ce. Haba haba ta bawa. Haba ta bawa.
in ka ce ka sani shi ma rabin ilimi ne ba, ko kuma tambaya rabin ilimi ne ba.
To a duba Allah dai abin nan ki so. Ya auren nan ya fi rashin yinsa. Kuma yaron nan kamar yaro ne mai hankali. A to kun ji ana kira a masallaci. Ni zan karasa.
To shi kenan, ya lafiya. A dai tunanin malam.
To bari ka ji in gaya maka. Idan kana so na, ya zama maka dole ka so ‘ya'yana, saboda wa'annan ‘ya'yan da kake gani na tare da su amana aka bar min su. Kuma dole ne idan kana so na kuma in zauna da kai ka aure ni, dole ne in taho da su gidanka. Idan kuma kaga ba za ka iya ba, sai a dawo maka da kuɗinka.
A'a, Khadija, ni fa ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi shine ba wai bana son yaran nan ba ne, amma ki gane cewa rayuwar da za mu yi ta aure ta farko ya kamata mu yi ta kafin yaran nan su shigo. Shine abin da nake nufi.
Ai Hausawa sun ce maso uwa ya so ‘ya'yanta, idan kuma ba za ka iya ba to ba shikenan ba.
Khadija, tsaya ki ji mana, Khadija! Khadija! Khadija!
Ana Kamaru.
Barka ne.
Baka dai. Tashi tashi tashi. Me ya faru? Na ga tashi garinta a ɓace.
Wallahi maganar yaran nan ne, wallahi ta matsa tana ta abin nan. Ni kuma bata gane abin da nake nufi ba.
Kamal, kai haƙuri. Ba wani abu da zai faru, kar ka tashi hankalin kanka. Dole ne ba za a ɗora ma nauyin da ba naka ba.
Gaskiya ne.
Abin da za ka iya shi za ka yi. Saboda haka ɗa ɗaya kace za ka ɗauka, ɗa ɗaya za ka tafi da shi. Yawwa, don haka shi aure ana so ne mutum ya yi abin da zai iya. An aka taro ya aka jibga ma ba za ka iya ba, ai wahala za a sha.
Gaskiya ne.
To kada ka damu.
To na gode.
Kada ka damu, ka sa ruwan sanyi a ranka. Ita kuma dole za ta bi umarni na, wannan aure za a yi shi ba fashi.
To shikenan, na gode. Gaskiya ne. To Allah ya tabbatar.
Na ji na gani kuma na amince tunda tana son ka to an gama.
Yawwa, Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Tunda ya ce a je masa da guda ɗaya, ai yayi ƙoƙari.
Eh, ya yi ƙoƙari, amma dai bai yi ƙoƙari ba.
Kamar ya bai ƙoƙari ba. Guda ɗaya ɗan agwala fa ya bar naman da shi. A bashi tsoka ya maza ya cinye, a bashi kashi a ce dan ba uwarsa bace. Ai riƙon agwala da biya. Ɗayan ma ai yayi.
Haba Abba, ku kuke ganin cewa wannan maganan karamin magana ne, amma gaskiya ni a wajena ba karamin magana ba ne. Ta yaya wani zai zo sama ta kaya raba ni da 'ya'yana?
Yau kuma da abinki Khadija sama ta kane. Ai abin da zai yi shi ake yi. Ye?
To, da a raba su, ni me zai hana a bar mun su gaba ɗaya? Eh? In kuma jikoki na riƙe su, ba shi kenan ba?
Kurum.
To in dai haka ne Umma, ina roƙon alfarma a gare ki.
Wace irin alfarma?
Yawwa.
Ina so a kula man da su dukansu biyu, kar a bambanta min su.
Yawwa zaki bar su. Wannan ita ce alfarmar?
Ita ce.
To in dai wannan ne Khadija baki da matsala. Dama adalci wajibi ne. Wannan ai ba wata matsala bace ko?
Sai ka ce ke da na goya kina nuna miki bambanci a gidan nan.
A'a wai ma saboda yaro ba jinin gidan da mane ko za a yi masa wani abu a ce wani abu.
A to ai abin da nake gani kina rasa ma me zan ce mata ne? Ka ji ja'irar yarinya.
To wannan ba komai ba ne. Aure za a yi shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba Khadija, wannan wani irin tunani ne haka? Kamar wani wanda kika yi asara kin don kufa da kanki. Dan Allah ki daina wannan tunanin.
Gaskiya yaya Kamal, ba zan iya ɓoye maka abin da ke cikin zuciyata ba. Gaskiya zuciyata ba za ta taɓa samun nutsuwa a cikin gidan nan ba, in ba dai an kawo min yaran nan ba, saboda ganin su kusa da ni zai sa in ji daɗi. Gaskiya.
Khadija, ya kamata ki gane cewar yaran nan fa a gurin mahaifanki suke. Wani irin tarbiyya ne wanda ke zaki ba su mahaifanki ba su ba su ba.
Haka ne, na san suna gaban iyayena, amma idan suna gabana sai na fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Za su na ɗebe min kewa.
A wannan zance ne ai. Ya za a yi a ce iyayen da suka ɗauki tarbiyyanki tun yarin take har kika gama kika kawo haka sannan su gagara ba yayanki tarbiyya. Dan Allah ki kwantar da hankalinki in dai wannan ne ni ba na tunanin akwai wata matsala. Iyayenki za su kula da yaran nan ba abin da zai same su kuma na ɗan wani lokaci ne wannan abun fa. Wannan tunanin da ke zai iya taɓa ki kuma ya samu miki wani damuwa a cikin ranki ni ma kin ga zamana da ke ba zan ji daɗi ba kullum kina cikin tunani.
Gaskiya ni dai sai dai ka yi haƙuri. Idan kana son ganin kwanciyar hankali na a cikin gidan nan, sai dai a dawo min da yaran nan kusa da ni.
Kai. Wannan kulle da yake ci ko tare za mu fita ne? Na ga kin ci kulle haka mu za mu fita tare. Kin yi kyau fa amma ba ki ce na yi kyau ba.
Ka yi kyau.
To ni zan fita. Zan je ofis.
To ba damuwa, sai ka dawo. Gaskiya ba zan iya jure zama a cikin gidan nan ba, ba tare da yaran nan a gabana ba. Musamman ita Husnar da ba ni na haife ta ba.
Kina nufin ba ke kika haifi suna ba? To shikenan. Tunda haka ne. Na baki dama ki je ki tattaro su gaba ɗaya ki dawo da su.
Na gode.
To na ga wannan shine zai samu mana maslaha tsakanin zamana ne. Gwara ai haka ko?
Haka ne.
To shikenan. Sai na dawo.
To, Allah ya baka abin da ka fita nema.
Amin.
A dawo lafiya.
Sai na gode.
Umma!
Na'am. Sun da zo.
Yawwa sannu. Umma, ya na ganki haka?
Babu komai.
A'a, Umma, in dai akwai wani abu ki sanar da ni mana.
Babu komai kawai. Tari ne shine hawa ya zo min. Babu komai.
A'a, Umma ba kya kuka banza.
Umma, wai ni ki faɗa min mana.
Yaran wajen ki ne suka bata. Yanzu haka da babanki sun tafi gidan mai anguwa ne ba su.
Umma, na san ba za ki taɓa yi min haka ba.
Ina nake kuka kai to ban riƙe amanan da kika bani ba. Ki haƙuri, ki haƙuri.
Umma, na san ba laifin ki ba ne. Haka amana take, Umma.
Ba so haka ba, Khadija. Ban so haka ba, Khadija, ba ni da ba ne, Khadija, ban san lokacin da suka bata ba. Hakuri zaki yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, kina nufin sun ɓata kenan, Umma, ki faɗa min gaskiya.
Baban ke na gidan mai unguwa ne masu.
Umma, ki faɗa min mana, Umma, karki min haka. Umma, Allah ya isa tsakanina da Hajara, Umma. Umma, ba zan taɓa yafe ma Hajara ba.
Duk wanda ya cuce ki bashi da Allah, Allah zai saka mu.
Umma, na san ba za ki taɓa yi min haka ba, Umma. Na san duka wannan mugun halin Hajara ne, Umma.